Shin kun taɓa tambayar kanku me yasa Najeriya, wadda take da mutane sama da miliyan 200, tana da arzikin mai, iskar gas, zinare, ƙasar noma da sauran albarkatun ƙasa, har yanzu tana fama da matsalolin talauci, rashin aikin yi da ƙarancin ci gaba? A gefe guda kuma akwai ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE. Ƙasa ce mai ƙarancin mutane, galibin yankinta hamada ce, amma a yau tana daga cikin ƙasashen da suka fi arziki da ci gaba a duniya. To me yasa hakan ta faru? Shin saboda Allah ya fi son su ne? Ko kuwa akwai wasu darussa da Najeriya ta kasa amfani da su? A cikin wannan shirin za mu yi nazari mai zurfi kan tarihin ƙasashe biyu, yadda suka fara, irin manufofin shugabanninsu da abubuwan da suka sa hanyoyinsu suka bambanta. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshe. Najeriya ta samu 'yancin kai daga Birtaniya a shekarar 1960. A lokacin Najeriya tana daga cikin ƙasashen Afirka da ake harsashen za su zama manyan ƙasashe mafi ƙarfi. Tana da yalwar ƙasa mai kyau, albarkatun noma, ma'adinai da yawan jama'a masu ƙwazo. A wancan lokacin tattalin arzikin Najeriya ya dogara ne da noma. Ana fitar da koko daga yamma, gyaɗa daga arewa, dabino daga gabas da sauran kayayyakin noma zuwa ƙasashen duniya. A shekarar 1971 ne Najeriya ta shiga ƙungiyar OPEC bayan gano ɗimbin man fetur. Hakan ya kawo kuɗaɗe masu yawa cikin ƙasar. A gefe guda kuma UAE ta samu haɗuwar masarautunta bakwai a shekarar 1971. Kafin wannan lokacin yawancin mutanen yankin suna rayuwa ne ta kamun kifi, kiwon raƙuma da cinikin lu'u-lu'u. Sai dai shugabanninsu sun fahimci cewa arzikin mai ba zai dawwama ba, saboda haka suka fara tsara makomar ƙasarsu tun daga farko. Babban abin da ya bambanta ƙasashen biyun shine yadda ake gudanar da shugabanci. A Najeriya an sha samun juyin mulki, an yi yaƙin basasa, an samu sauye-sauyen gwamnati akai-akai. Kowace gwamnati tana zuwa ne da sabon tsari, tana watsar da na baya. Wannan ya hana ci gaba mai ɗorewa. A UAE kuwa shugabanni sun mayar da hankali kan dogon shiri. Ba wai kawai suna tunanin shekara 4 masu zuwa ba, suna tunanin shekaru 50 masu zuwa ne. Sun gina manufofi waɗanda kowace gwamnati ke ci gaba da aiwatarwa. Rashawa na daga cikin manyan matsalolin Najeriya. A tsawon shekaru an samu rahotanni da dama na ɓacewar kuɗaɗen gwamnati. Wasu ayyukan raya ƙasa ba su kammala ba, wasu hanyoyi ana ginawa shekaru da dama ba tare da an gama su ba. Wasu makarantu da asibitoci sun lalace saboda rashin kula. A UAE kuwa an kafa tsarin da ke da tsatsauran dokoki, ana hukunta duk wanda ya karya doka. Wannan ya ƙarfafa amincewar masu zuba jari daga ko'ina a faɗin duniya. Najeriya ta dogara sosai da kuɗin man fetur. Lokacin da farashin mai ya tashi, tattalin arziki yana samun kuɗi. Lokacin da ya faɗi, matsaloli suna ƙaruwa. Wannan ya sa tattalin arziki ya zama mai rauni. Ƙasar UAE ta fahimci wannan tun da wuri, ta fara saka kuɗi a yawon buɗe ido, ta bunƙasa harkar jiragen sama, ta gina cibiyoyin kasuwanci, ta saka hannun jari a fasaha, ta bunƙasa gine-gine da kasuwancin duniya. Saboda haka a yau kuɗin mai ba su ne kaɗai tushen arzikinta ba. Duk wata ƙasa mai ci gaba tana saka jari sosai a ilimi. A UAE ta gina jami'o'i, ta jawo manyan masana daga ƙasashen duniya, ta horar da matasa a fannoni daban-daban. Najeriya kuwa tana da ɗimbin matasa masu hazaƙa, sai dai matsalolin makarantu, yawan yajin aiki, ƙarancin kayan aiki da rashin isasshun tallafi. Mutane da dama masu ilimi suna barin ƙasar domin neman aiki a ƙasashen waje. Babu mai zuba jari a wurin da babu tsaro. Najeriya ta fuskanci matsalolin ta'addanci, satar mutane, rikice-rikicen manoma da makiyaya da sauran matsalolin tsaro. Waɗannan sun rage yawan masu saka hannun jari. A UAE kuwa tsaro na daga cikin manyan abubuwan da suka bata suna. Baƙi daga sassa daban-daban na duniya suna jin kwanciyar hankali wajen kasuwanci da zama. A UAE an gina manyan hanyoyi, an gina tashoshin jiragen sama masu inganci, an samar da wutar lantarki mai ɗorewa, an bunƙasa hanyoyin sadarwa.
A Najeriya kuwa, har yanzu ana fama da ƙarancin wutar lantarki, wasu hanyoyi sun lalace, wasu yankuna ba su da isasshen ruwa ko ingantaccen sufuri. Hakan yana ƙara tsadar kasuwanci. A UAE, kafa kasuwanci yana da sauƙi idan aka kwatanta da ƙasashe da dama. An rage cikas ga masu zuba jari, an samar da yankunan kasuwanci na musamman. Najeriya kuma tana da babbar kasuwa saboda yawan jama'arta. Sai dai masu zuba jari suna fuskantar matsalolin haraji, tsadar wuta da wasu matsalolin gudanar da kasuwanci. Shin Najeriya ba za ta iya canzawa ba? Amsar ita ce, za ta iya. Najeriya tana da abubuwa da dama da UAE ba ta da su. Tana da filayen noma masu faɗi, tana da matasa masu yawa, tana da albarkatun ƙasa iri-iri, tana da babbar kasuwa. Idan aka samu shugabanci na gari, aka rage rashawa, aka inganta ilimi, aka samar da tsaro, aka ƙarfafa masana'antu da noma, Najeriya na iya zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya. Sai dai hakan ba zai faru cikin dare ɗaya ba, yana buƙatar dogon shiri, haɗin kai da jajircewa daga gwamnati, kamfanoni masu zaman kansu da al'umma baki ɗaya. Darasin da Najeriya za ta koya daga UAE shine cewa arzikin ƙasa baya ta'allaka ga yawan mai ko albarkatun ƙasa kaɗai. Abin da ya fi muhimmanci shine yadda ake sarrafa waɗannan albarkatu. Shugabanci mai hangen nesa, ingantaccen ilimi, tsaro, rage rashawa da kuma saka jari a makomar ƙasa. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa, kowace ƙasa na iya samun ci gaba. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna like, ku yi subscribe ga wannan tasha tamu, tashar Online Hausa TV. A ganinku, wani babban abu ne ya fi hana Najeriya zama ƙasa mai ci gaba kamar UAE? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.